Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya na gudanar da babban taronta na ƙasa. Amurka ta bayyana sunayen 'yan Najeriya shida masu taimakawa ƙungiyar Boko Haram. Jibwis ta roƙi shugaba Buhari ya buɗe rumbunan abinci albarkacin watan Ramadan. A labarin ƙetare kuwa, Ukraine ta ce yara 136 ne aka kashe zuwa yanzu. A labarin wasanni kuma, Najeriya da Ghana sun tashi nema da nema a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya. To kanin labaran namu kenan, ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Labaran namu zai fara ne da batun siyasa, inda jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya take gudanar da babban taronta na ƙasa, inda wakilai daga sassan ƙasar nan za su zaɓi sabbin shugabanni da za su gudanar da harkokin jam'iyyar nan da shekaru 4 masu zuwa. Mutane tara ne suka nuna sha'awar takarar shugabancin jam'iyyar, amma jigajiganta sun yanke shawarar bin wato hanyar maslaha yayin zaɓen. Bakwai daga ciki sun hada da Malam Salihu Mustapha, Malam Muhammad Esu, Sanata Muhammad Sani Musa, Sanata Tanko Almakura da Sanata George Akume da kuma Sanata Abdullahi Adamu, duka daga shiyar Arewa ta Tsakiya. Sai na takwas, wato tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari daga shiyar Arewa maso yamma, sannan akwai Sanata Ali Modu Sheriff, wadda ya 'yan kwanaki gabanin taron ya ce ya janye saboda ya hangi cewa akwai wani shiri da ake yi don daidaitawa a bar kujerar ga wani ɗan takara, kuma a cewarsa shugaba Buhari na goyon bayan shirin maslaha ko daidaitawar. Kuma a ƙarshe maganar dai ta tabbata, saboda mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu, kuma jami'i a kwamitin yaɗa labarai na babban taron, ya ce maslaha za a baiwa fifiko, kuma abin da jigajigan APC suka wato kashe dare suna yi kenan, suna ban baki ga sauran 'yan takarar domin samarwa mutum wato su marawa mutum ɗaya. Har ma an ba da umarnin jam'iyyar ta mayar musu da kuɗaɗen da suka kashe wajen yankan fom. Tuntuni dai rahotanni ke cewa tsohon gwamnan jihar Nasarawa Sanata Abdullahi Adamu ne shugaban ƙasa da jigajigan APC suka sanya wa albarka domin ya zama shugaban jam'iyyar, kuma fadar shugaban ƙasa bata musanta hakan ba. An tuntuɓe shi don jin ko da wani ɗarɗar a zuciyarsa idan aka ce za a yi zaɓe a maimakon maslahar, sai ya ce maslaha alheri ce, amma idan ta kama a yi zaɓen ko gezau. Abin da zai biyo bayan taron shine babban ƙalubalen da masanan siyasa ke jinjinawa saboda sarƙaƙiyar da ke ciki, ganin cewa shugaban riko na jam'iyyar, wato gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da ake yi wa lakabi da limamin sulhu, zai tafi. Wasu musamman dai na cewa watakila wasu da ba su samu yadda suke so ba su iya ficewa daga jam'iyyar, wasu kuma za su tsaya da nufin yi mata zagon ƙasa ko kuma kafar angulu a babban zaɓe mai da ke tafe. Amma komai ya dogara ne ga salon da jam'iyyar ta yi amfani da shi wajen lalama da ɗinke barakar da ke tsakanin 'ya'yanta. Kotun Koli a Najeriya ta tabbatar da hukuncin soke rijistar wasu jam'iyyun siyasa 22 da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC a turance a taƙaice, ta yi a shekarun baya. Jam'iyyun 22 daga cikin 74 da INEC ta soke rijistar su a shekarar 2020 sakamakon rashin taɓuka abin a zo a gani a zaɓen shekarar 2019. Mai shari'a Ejembe Eko na kotun koli ya yi watsi da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yanke, wadda ya ƙalubalanci matsayar INEC na soke rijistar jam'iyyun. Mai shari'a Eko ya bayyana cewa kotun ɗaukaka ƙara a karan kanta ta taɓo batun rashin sauraron shari'ar adalci ga ɓangaren jam'iyyun 22 aka soke, inda ta cimma matsaya ba tare da jin bakin wasu ɓangarori akan lamarin ba. Kotun kolin ta bayyana cewa kotun ɗaukaka ƙara ta fitar da batun sauraron ƙarar ne daga dubban buƙatun ɗaukaka ƙara da jam'iyyun siyasa suka shigar, amma ta ƙi yin abin da ya dace domin yin adalci ga wasu da lamarin ya shafa.
A ranar 6 ga watan Fabrairu shekarar 2020 ne dai hukumar INEC ta soke rijistar jam'iyyun siyasa 74 saboda rashin samun nasarar lashe ko kujera ɗaya a siyasa a babban zaɓen shekarar 2029. To a ɓangaren tsaro kuwa, wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai kan ƙauyuka shida a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna sun yi sanadiyar kashe gwamman mutane a yankunan. Gwamnatin Kaduna ta bakin ma'aikatar tsaro ta tabbatar da kai harin a ranakun Alhamis da Juma'a, amma bata bayyana adadin waɗanda aka kashe ba, tana mai cewa suna jiran cikakken rahoto kan lamarin. Wasu rahotanni na cewa an kashe mutane kusan 50 a har-haren. Garuruwan da lamarin ya shafa sun haɗa da Dillalai, Bare-bari, Dokan Alhaji, wato Dokan Alhaji Ya'u, Durumi Kaya da kuma Fatika. A makon da ya gabata ne dai gwamnatin Kaduna ta cire dokar hana fita da ta saka a ƙaramar hukumar Jama'a sakamakon ƙaruwar rikicin ƙabilanci a yankin na kudancin Kaduna. To har yanzu akan batun tsaron, gwamnatin ƙasar Amurka ta bayyana sunayen 'yan Najeriya shida masu taimakawa ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram da ayyuka na musamman da kuma kuɗaɗe. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana yadda sashen kulawa da kadarorin ƙetare na hukumar harkokin kuɗaɗe na ƙasar Amurka ta fitar da jerin sunayen. A sanarwar da ta fitar ranar Juma'a, cikin waɗanda sunayensu suka bayyana akwai Sirajo Abubakar Muhammad, Abdulrahman Ado Musa, Ibrahim Ali Alhassan, Salihu Yusuf Adamu, Muhammad Ibrahim, wato Muhammad Ibrahim Isa da kuma Bashir Ali Yusuf. Kamar yadda sanarwar ta nuna bisa ruwayar VOA, waɗanda sunayen nasu suka bayyana suna amfani da hanyoyi da dama wurin hidimtawa ƙungiyar ta fannoni na fasahohin zamani. Sanarwar ta nuna yadda sunayen suka shiga kundin masu tallafawa ayyukan ta'addanci bisa umarnin shugaban ƙasar. Ta kuma nuna matakin da aka ɗauka ya biyo bayan hukuncin da ƙasar daular Larabawa wato UAE ta yanke ne, a inda ta nuna su a matsayin masu taimakawa ayyukan ta'addanci. A ranar 14 ga watan Nuwamba shekarar 2013 ne dai ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta wato ta ƙasar ta Amurka ta ayyana ƙungiyar Boko Haram a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Ƙungiyar ce ke da alhakin kai hare-hare ga mutanen arewa da kuma Arewa maso gabashin Najeriya da wasu yankuna na Kamaru, Chadi, Nijar da tafkin Chadi, waɗanda suka yi ajalin dubbannin mutane tun daga shekarar 2009. To daga batun tsaro sai kuma fannin ilimi. Kwamitin gamayya na ƙungiyar ma'aikatan jami'o'in Najeriya wato SSANU da na ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i nasu sun alanta shiga yajin aikin gargaɗi na makonni 2. Za su fara wannan yajin aiki ne a ranar Litinin 28 ga watan Maris ɗin shekarar nan ta 2022, kuma wannan ya biyo bayan yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ne wato ASUU da ke kan yi a yanzu. Ƙungiyoyin na SSANU da NASU a yanzu sun bi sahun ASUU inda suka alanta shiga yajin aiki ranar Juma'a, sa'ilin da suka bayyana cewa sun yanke shawarar shiga yajin aikin ne saboda gwamnatin Najeriya ta ƙi biyan bukatunsu. A jawabin da shugaban SSANU Muhammad Ibrahim da sakataren nasu Peter Adeyemi suka saki, sun ce dubi ga rashin kula da mai da hankali da gwamnatin Najeriya ta nuna wa bukatun nasu, suna umartar mambobinsu a dukkanin jami'o'in tarayya cewa su shiga yajin aikin gargaɗi na makonni 2 farawa daga daren Lahadi 27 ga watan Maris ɗin 2022. Sannan sun bayyana cewa wannan yajin aiki wajibi ne ga dukkanin rassan nasu da SSANU a jami'o'in Najeriya da cibiyoyin ilimi masu alaƙa da jami'o'in. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga 'yan Najeriya da su mai da hankali wajen yin addu'o'i na musamman domin roƙon Allah ya kawo taimakonsa wajen ganin an shawo kan matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar nan. A cewarsa, matsalolin da suke jibge da suka hada da ƙalubalen tsaro irin su garkuwa da mutane da wato ya zama ruwan dare cikin al'umma, fashi da makami, kisan 'yan Boko Haram, ƙungiyoyin asiri, faɗan manoma da makiyaya, faɗa tsakanin al'ummomi da sauransu, dukka akwai buƙatar sake komawa a yi ta roƙon Allah don ganin wato sun zama tarihi. Sultan wadda ke jawabi a wajen buɗe gasar karatun Alƙur'ani mai girma na ƙasa karo na 36 da ya gudana a jihar Bauchi a makon jiya, inda ya samu wakilcin Shehun Borno Dr. Abubakar Umar El Kanemi Ibn Garbai, ya ce ta hanyar addu'o'in zaman lafiya da kwanciyar hankali za a iya samu a jihohin ƙasar nan ciki har da Abuja.
Sannan ya roƙi jama'a da su riƙa samar da rahotanni da suka dace ga wato hukumomin tsaro domin ɗaukar matakan da suka dace. Yana mai cewa akwai buƙatar jama'a su haɗa kai wajen taimaka ma hukumomin tsaro domin ganin sun iya cimma nasarori akan ayyukansu. Ya kuma ce sarakunan gargajiya suna ba da tasu gudunmawar a kowane lokaci wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sai ya ce shirye suke su ƙara azama da himma domin haka wato haƙa ta cimma ruwa. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad shine wanda ya buɗe gasar, ya kuma nuna damuwarsa kan yadda wasu musulmai suka fi fifita karatun boko akan na addini. Yana mai cewa akwai buƙatar jama'a su sani karatun addini yana da matuƙar alfanu ga mai karantawa. To ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatis Sunna wato Jibwis Najeriya ta yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya buɗe rumbunan abinci da kuma rage farashinsa domin al'umma su samu sauƙin lamura a watan Ramadan mai kamawa. Shugaban ƙungiyar Sheikh Abdullahi Balalau ne ya yi wannan kira a ranar Juma'a lokacin buɗe masallaci da wato da ƙungiyar ta buɗe a Abuja. Sheikh Balalau ya ce an gina masallacin ne da kuɗin fatar da jama'a suka bayar a lokacin layya. Ya shaidawa shugaba Buhari wadda ya halarci taron buɗe masallacin cewa ya kamata gwamnatinsa ta sa ido ta tabbatar ba a tsawwalawa wato jama'a farashin kayayyakin abinci musamman a watan Ramadana mai kamawa ba. To a labarin ƙetare kuwa, ofishin babban mai shigar da ƙara na Ukraine ya ce yara 136 ne aka kashe kawo yanzu a yaƙin da ƙasar ke yi da Rasha. Ya ƙara da cewa adadin yaran da aka raunata sun kai 199. Ba a dai iya tantance gaskiyar wannan ikirari ba, sai dai a wani ɓangaren kuma hukumar lafiya ta duniya ta bayyana cewa ta damu matuƙa kan hare-hare da ake kaiwa asibitoci da sauran wuraren kiwon lafiya a Ukraine. Sama da marasa lafiya da kuma jami'an lafiya 70 ne aka kashe tun bayan da aka soma yaƙin na Rasha da Ukraine. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito fili ta haramta kai har-hare akan wuraren kiwon lafiya, sai dai idan wuraren suna taka wata muhimmiyar rawa a yaƙin kamar bayar da mafaka ga mayaka masu lafiya. Rasha dai ta sha nana ta cewa ba da gangan take kai hari a wuraren farar hula ba. To a fannin wasanni kuwa, tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato Super Eagles sun tashi can jaras wato kowa na nema a wasan da ta fafata da takwararta Black Stars ta ƙasar Ghana a wasan neman cancantar zuwa gasar cin kofin duniya da za a gudanar a ƙasar Qatar a ƙarshen shekarar nan da muke ciki. An dai fafata wasan na farko ne a daren Juma'a a filin wasa na Baba Yaro da ke birnin Kumasi a ƙasar Ghana, a yayin da za a doka wasa na biyu ranar Talata a filin wasa na Moshood Abiola da ke birnin Abuja da misalin ƙarfe 6 na yamma. Duk da wato duk ƙasar da ta samu nasara dai za ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe biyar da za su wakilci nahiyar Afirka a gasar cin kofin duniya da zai gudana tsakanin watannin Nuwamba zuwa Disambar shekarar nan ta 2022 da muke ciki a ƙasar ta Qatar. To kuma ƙarshen rahotannin namu kenan a daidai wannan lokaci, sai dai kamar yadda muka saba tunatarwa kafin mu sallama da masu kallon mu, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk a Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir da ya sarrafa na'ura da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran nake mana fatan alkhairi da fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin ni'imar Ubangiji.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.